Lokacin da aka soma gudanar da gangamin yaƙi da cin zarafi a tsakanin jinsi na kwanaki 16, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ke shirya bukukuwa daban-daban da manufar ilmantar da al'umma akan matsalar. Na kwana-kwanan nan shine rabon jikunan tsafta har 375 da uwar gidan gwamnan ta samar haɗin gwiwa da cibiyar kyautata rayuwar al'umma ga ɗaliban makarantar sakandaren Jeka Ka Dawo ta 'yan mata da ke Ƙauran Namoda.
Muna murna da mamanmu, Allah ya ƙara mata tsawancin rai.
Na ji daɗi sosai, Allah ya ƙara arziki.
Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ka ba su zaman lafiya.
Huriya Dauda Lawal, wadda ta lissafo irin baiwar da Allah ya yi wa 'ya'ya mata, ta yi kira gare su da su jajirce wurin yaƙi da cin zarafinsu.
A yau muna raba kayan tsafta ga 'yan mata na wannan secondary school, wanda ya haɗa da sabulai da man shafawa da sauran abubuwa. Wannan wani ɓangare ne na tallafa muku domin tabbatar da tsafta da ƙarfafa muku gwiwa.
Sakataren zartaswar cibiyar kyautata rayuwar al'umma, Adamu Muhammad Kwatarkwashi, wanda ya yaba wa uwar gidan gwamnan bisa bayar da kulawar da ta dace ga mata da yara ƙanana da ke jihar, ya ce za su ci gaba da yin haɗin gwiwa da gwamnati domin ci gaban jihar. Da suke tofa albarkacin bakinsu, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda, wanda daraktan mulki Alhaji Namadi Mai Nasara ya wakilta, da sarkin kiyawan Ƙauran Namoda Alhaji Sanusi Muhammad Asha, da shugabar makarantar sakandaren Jeka Ka Dawo ta 'yan mata da ke garin Ƙauran Namoda, Hajiya Amina Musa, sun yaba wa uwar gidan gwamnan bisa wannan tunanin. Gabatar da kyautar karramawa da mai martaba sarkin kiyawan Ƙauran Namoda ya yi ga uwar gidan gwamnan na ɗaya daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin taron. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.